Assalamu alaikum, sunana Halima Muhammad a kafar sada zumunta kuma Chef Halimatu. Yau za mu yi biredi ne mai dankali tare da tsire. Ku biyo ni.
Ga abubuwan da zaki buƙata. Da farko zaki dafa dankalin ki yayi laushi sosai, sai ki saka a cikin kwano. Sai ki ɗan daddaka shi kamar yadda kika gani yayi laushi, sai ki sako jajjagen attarugu da yankakken albasa, ki zubo ɗanɗano, ki jujjuya, sai ki zubo fulawa. Zaki mulmula kamar kwaɓin biredi, sai ki tattaɓe shi kamar yadda kike gani na.
Na yi amfani da hannuna wurin mulmulawa bayan na wanke na tsaftace.
Zaki nemi wani kwano daban, zaki kwaɓa fulawa da ruwa da ɗanɗanon ki da ɗan yaji ko wani spice idan kina so. Ga nan kwaɓa, sai ki saka wannan dough ɗin. Kina kuma iya amfani da ƙwai maimakon wannan haɗin. Sannan sai ki ɗauko bread crumbs da murmusasshen biredi kenan. Ki lulluɓe shi gaba ɗaya, zaki ɗan yi rami a tsakiya, sai ki soya a cikin man ki mai zafi. Ki cika wuta da yawa saboda kar ya ƙone, sannan kar ki sa wuta ƙasa da yawa saboda kar ya sha mai. Sai ki ajiye shi man ya tsane. A cikin wata tukunya na zuba man gyaɗa, na zuba jajjagen attarugu, sai na sako tsire bayan na ɗan yayyanka tsiren ƙanana. Sai na zuba yankakken albasa da tattasai da aka yanka su dogaye, sai na zuba ɗanɗano, na sa kaɗan spices ɗina, sai na zuba wannan ruwan cornflour ne da ruwa. Bayan ya ɗan dahu ya ɗan jikinsa, sai na kwashe. Ga nan. Yanzu a wannan ramin da kika haɗa a cikin wannan biredin da kika soya, za ki zuba wannan haɗin tsiren, sai ki na ɗan yaryaɗa kantu a sama. A ci daɗi lafiya, na gode.